Tambaya, wai adawar nan da ake ta mece ce ne? Wa za ta biya buƙata? Duk rigimar da ake yi da federal government akan talaka ne yake yi? Akan ambition din Kwankwaso ne kawai. To ambition din Kwankwaso in ya tsaya a wannan tsayawar da yake a wannan gurin, ambition din nasa zai biya? Ba zai biya ba. To shi kenan, yanzu sai wasu mutane su dinga ɗaukar wahala, suna ɗaukar bullet, ko kuma a ce gwamnatin ko kuma al'ummar Kano gaba ɗaya su ɗauki bullet gaba ɗaya collectively saboda interest wani kuma political interest. Amma aƙida ce. Saboda kan ga mutane suna kukan aƙida, suna gowa aƙida, mamaki nake. Aƙida ta samu kai wannan. Amma ka zo ka tambaya, magana muke yi ta shi ma kana so ka gane waye mutum mai intelligence, za ka gane mutumin da yake iya zuwa ya canza system ko kuma ya canza tsari in ya ga tsarin nan da yake ba daidai ba ne. Shi ne kawai. Amma ka zo ka ce ka yadda, kamar yanzu misali mutum ya ce da shi start ne, ai Allah da ma'aikinsa kaɗai ake makahon su. Amma kowane tsari na duniya za a iya kauce. To ko Qur'anin kansa, Qur'ani ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha misla. Qur'ani ya ce akwai aya da take zuwa, Allah ya kawo wadda za ta fi wadda aka sauka da ita, sannan kai ka zo ka ce kai a duniya ta mutu Allah ba wanda zai iya zuwa ce kai daidai ko baka daidai ba. Ko dokokin da muke takama da su ba a amendment, ba a repealing. To shi kenan, an zo an tafi a tsari. Yanzu ko magana ɗalibai da ake, in ka kalla za a dinga cewa misali ka yi magana, na yi magana, na kawo maka magana filaye. Lokacin da za a fito da magana filaye yayi, akwai waɗanda in an fito kuma kai ma ka san su, na fito na ce kaza kaza kaza, ba zo gaba ba, amma na kawo maka da misali ɗaya. Amma akwai maganar ɗalibai, abin da jagora yake nunawa shine yau za a daina kai ɗalibai yan talakawa, za a daina kai su. Kaga automatically ya ruling out cewa lokacin a baya ma shi yasa ake yi. Gaskiya ba haka ba ne.
Me ya faru to?
Abin da ke faruwa shine lokacin da jagora ya nasa ɗaliban, na taɓa fitowa na faɗa, yana daga cikin daban da na yi a baya. Yara, ina da yarinya tana Sudan, sai ta ce da ni, "Abba, ɗaliban jihar Kano fa da suke yin karatu a nan ba suna cikin matsanancin hali." Da ta gaya mun, ta ba nan ba su muka magana da su. Na kira Ganduje, na ce masa, "Ya Excellency, ga halin da ake ciki." Cin tafi in same shi a nan fara, na tashi na tafi na same shi. Na same shi ne masa bayani, ya ce rubuto. Na rubuta masa report based on magana da muka da yara. Ina rubuta masa report, na tafi, ina tafiya sai na ga alert, ina jin ko naira miliyan 94 ne. Ni san ba da wani kuɗi za a saka makamantan The following day sai na kirawo accountant general, sai na ce masa na ga kuɗi naira miliyan 94.
A ranar da ka je ka kai masa?
Sai ce da ni, eh, kuɗi ne da za a je. Ba zan iya tuna amma amount din ba, amma dai ina da statement of account din, ko dai miliyan 194 ko miliyan 94, miliyan 164, ka ji an gyara mu. To shikenan, sai na ce to shikenan. Na kira accountant general, na ce masa me ya faru? Sai ce ai gwamna ne ce a saka maku a account din commission da ke nufi. Shi ne sai na kirawo Excellency, sai na ce, "Excellency, ya kaza kaza kaza, sai nake ka je ka fito da yaran nan." To kullum tsarin mulkin Najeriya ya faɗa, ko da ni ba chairman na scholarship ba, kuma a lokacin ba shi da secretary na scholarship, amma akwai DAX a lokacin. Sai ce da ni, sai na ce to a turo min DAX na scholarship. Na kira, na sa aka kira min da tunda commission za ta iya kiran kowa, na sa aka kira min DAX na scholarship. Sai muka shirya muka tafi Sudan.
Wannan ɗaliban da shi Kwankwaso ya kai ne?
Wanda ya kai ne, wanda ya kai. Abin da ya kawo maka wannan, bai kamata ya rinka condemning waɗanda suka zo bayan shi ba, wanda shi ya sani, har ga Allah ya sani, dukkan harkar gwamnatocin nan kowa ya ba da tasu gudunmuwar.
Sai ku tafi Sudan.
Ha, sai mu tafi Sudan. A lokacin na samu problem ma da iyalin gwamna, because a lokacin aka ce, aka ba tambaya ta da wa za ka tafi. Ni na gani ce, "Excellency, ni ba ka nake kasa ni kuma kai nake aiki, so ka zo iyalan ka zai shiga cikin harkata." Aka ce ai kaza kaza. Ni kuma yarinya ta gaya min cewa yaran nan ƙunshi suka rinka yi da kitso. Ai na faɗa yaran nan, I was proud, in fact I am proud of them up to now, because sun kare mutuncin mu, sun kare darajar mu, kuma sai sun zage mu kun zuba mu da mutunci ba. Haka da sa aka canza kuɗi, su suka bi Ethiopia, ni na bi Emirate. Ba zan iya tafi da daloli a gama ni ba, wani zai ga a wani za ce ai ba wani ba zai ce ɗalibai zai tafi da kuwa. Sai ya muka da yi muka je, kafin su zo, tunda na fi su, na riga su zuwa, kafin su zo automatically na fara zama meeting da ɗalibai. Na ce sai na fara ganin ɗaliban, critical situation ɗin da yake ciki na fara ba su. Na da suka zo na ce to shikenan, dax kowa ya zo, yarinya ta mana, muka fara sallama su, suka sallami upkeep ɗinsu da kuɗin accommodation ɗinsu. Daga nan muka yarjejeniya da makarantar, suka ba mu yaran, suka ba mu certificate ɗinsu, suka yi, aka yi musu duk medical da sauransu sauransu. A ƙarshen takaicewa dai ne to da yaran nan.
Ina dawowa, tun da mun saka abin a social media, ana dawowa sai ga yan Egypt sun kirawo. Yan Egypt suka kirawo.
Ɗalibai
Ɗalibai Egypt da suka kirawo, ha, shikenan. Sai tukuma lokacin dangantaka ta yi tsamari sosai, ta yi tsamari saboda yanayin da muka to da ɗaliban. Na bijirewa umarnin waɗanda suke ganin su a gwamnatin sun fi ƙarfin ka bijire umarnin su. Ba kalli aikin da ne na alkhairi ba, kalli yadda na je ne ƙoƙarin dawo da su ba. Amma duk da haka, da karambani na ƙara kiran gwamna. Kuma in fairness to Ganduje, duk sun da na kira shi, ba wannan kaɗai ba, ko personal abu in yana so a riƙe amana, wallahi azimi na sana a ciki. Ko personal abu, in dai magana ce wanda za a yi a to ayi aiki na ne scholarship ba. Shi yasa lokacin da suna neman laifuka na, abin ya tsaya min a yayi min ciwo matuƙa gaya, tunda akwai abubuwa gaba gaba waɗanda su sun san cewar gaba ce wadda idan mutum mai son zuciya ne a wannan gurin za su gan shi. To ba ci wannan. By the way, wani ya tafi Egypt. Da na je Egypt, sai na ga Egypt shi nasu ma similar case din, wanda ai yara an ma gama, sun ma gama karatun completely, amma an riƙe certificate ɗinsu. Haka muka je muka zauna da makarantar, muka agreement da su malaman makarantar, da su hukumar makaranta. Nigerian Embassy suka shigo, ambassador ya shigo. Daga nan aka kawo certificate din, muka ɗauki kuɗi a commission na ara, a commission na ari kuɗi, muka biya kuɗin da aka dawo da aka bani certificate. Muna da bidiyon duka, muna da bidiyon. Abin da zai baka mamaki, Sanata Kwankwaso a lokacin ya amince, yana sanatan Kano ta Tsakiya, shi ne je yarjejeniya cewa a basu su yi jarabawa. In aka wasu suka yi jarabawa, shi zai biya kuɗin idan ma gwamnatin Kano bata biya. Tun ka san a lokacin, in fairness to gwamnatin Ganduje a wani lokacin, shi sa duk sanda za ka yi criticize mutum, to kai masa adalci. In fairness to gwamnatin Ganduje a lokacin, Gwamna Ganduje yana struggling ma biya albashi. Ni na san lokacin da ake overdraft biya albashi, amma a wannan lokacin aka biya wannan kuɗin. To kuma makiyin Allah ne kai sai yawa mutum, an gane abin da ke nufi. To sai haka ƙarshe dai haka muka sa aka ɗauko kuɗin, aka kawo certificate. Da kafin kawo certificate, sai da na gani, sai suka ce ni ya akwai takarda da shi jagora ya rubuta. Yan basu suka gaya, yan basu suka gaya, sai na ce da su makarantar, ce wallahi ban biya kuma sai kun bani wannan takardar. Saboda ba threat ba ne, I want to see me commitment. Suka kawo takardar, sai daga ne ce to nawa ya biya? Sai suka ce ya biya ku. Gwamnati a ba zai yi wa. Suka ce a zo a duba. Aka zo aka duba, aka yi bincike, yan basu suka tabbatar da cewa bai biya ba. Amma ka kalli takardar, za ga inda yake magana za su biya, they will take care of waɗannan abubuwa daga Ganduje, daga Kwankwasiya Educational Foundation. Kana so gaya min cewa sun ta Kwankwaso bai da kuɗin da zai biya? Nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Nawa ne kuɗin? Less than 50 million. Amma shekara 4, 4 years. Abin da yake so nuna, ai gwamnonin da suka zo suka wuce a bayansa ba, ai su ma sun ba da gudunmuwarsu.
Wajen
Scholarship din, foreign scholarship. Ba zai ko kafin shi abin yake nufi. Da lokacin sanda ya je, sanda aka je su a cikin wani staff ɗin embassy yake gaya mai ce akwai lokacin da ya zo zai je ga ɗalibar, bayan yana sanatin da ya je ga ɗaliban, sai ga ya zo da jaka. Su abin da suke tunani yayi an zo da kuɗi, sai da ana zuwa ana kuɗi, suka jaji jajayen kuɗi da kawo yaran nan. Su kaga waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda shi ya sani waɗan har ba da yaran na a cewa Ganduje is a bad person ba. Whatever da yake tsakanin da Ganduje, wannan is a different case entirely. Amma abin da ya faru ya faru, shi ma ya nasa gudunmawa. Sai Cyprus suka zo, kuɗin yan Cyprus shi kamar yawa ma da yawa, domin akwai accumulation na wanda yan Ganduje, na gwamnatin Ganduje, sannan akwai accumulation wanda ya zama na musamman Near East University. Haka manta kwanan da Injiniya Abba Kabiru su je biya wannan kuɗin masu yawa ba. Ba na son kotun abu ne wanda ba da garanti ɗin shi, amma kuɗi ne mun ka fara processing. Ni da kaina ne da cewa a wannan lokacin da gwamnati ba ta iya biyan wannan kuɗin ba. To me yasa na fito da wannan abun? Saboda ai ina so nuna maka cewa kowanne gwamna shi ma ya ba da tasa gudunmawar. They are not as bad as yanda misali yake ƙoƙarin nuna cewa he is the kamar shine wankakke. Na mu dawo kan maganar cases. Ba a jin cases ba, Babu case ɗaya da aka janye.
Har yanzu?
Kuma ka duba Premium Times, ka duba Sahara Reporters, ka duba ragowar platform, za ka gani ranar 15 ga wata, 14 ga watan da suka February, January ɗin nan mun shiga kotu, kuma an daga zuwa 23 ko 22 ne ga wannan watan February din, wannan ta Dala Inland Dry Port. Dukkan ragowar cases babu guda ɗaya tak da aka cire.
Babu shi. Sannan case, ko kafin a tafi case, ni na faɗa, tunda yanzu ko shi kansa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ai tallafa min yayi ne probing kai. Su suka fito su Ganduje lokacin da ya zo cewa ne da shi, "Your Excellency, with all due respect, mu rabu lafiya." Da mun rabu lafiya ba ma dawo na aikin ba waje a ce ma ka shiga ciki. Amma a lokacin su suka ce bari su yi rigima sai sun yi proving ɗina cewa da laifi. Ni kuma nake ganin cewa a laifin nan fa ni yake da shi a hannu. Da kuma na dawo, Allah ya taimake ni, Allah ya yi nuna ikon sa, na dawo kuma nake yin abin da nake. Ko gobe gwamnatin Kano tana da yanci ta ce a wannan case din ba. To kana so ka gaya mun jagora bai taba kiran Muhyi Magaji ya ce a case kaza a daina yin shi ba saboda wani kaza zai wani amfani a siyasa? Ko kuma na jikin jagoran su saboda zuwa sun ce da Allah case kaza a daina yi ba?
An yi kenan.
A kware kuwa, ka kawo Qur'ani zan dafa maka. Shi ne ƙarshen magana ai.
So yanzu
Kuma akwai cases din wanda zan kawo maka reference. To amma yanzu mutane saboda siyasa ta zo, dole a tsiro a zo a to babu ma a cikin tsarin da na yi aikin nan shekara 10, wallahi babu mutumin da ya zama ya toshe kunnensa daga aikin da ake yi irin yadda Abba Kabir Yusuf yi. A yanzu ma ka tambaya ma daga wannan abubuwan da ake, ai za ka iya wai za ka ga cewa ai yanzu kamar ma atmosphere din is quite different, tunda ka yi mun tambaya akan Sanata Barau Jibrin, haka ne? Yanzu kalli, ba wai ba magana takara ba, wani takara wani secondary issue ce. Ya shigo gidan gwamnati, ya zauna, an yi meeting da shi, ya da haka ake samu? Ba haka ake samu ba. Shi ba dan Kano ba ne? Bai da haƙƙi a Kano? Yana da haƙƙi a Kano. Ba da haƙƙi a federal government? Ko gwamnan Kano bai da haƙƙi a federal government? Yana da haƙƙi a federal government. Ka samu wani sirri kai kuma ka tambaya wai a dawo nan da ake ta mece ce ne, wa za ta biya buƙata? Duk rigimar da ake yi da federal government akan talaka ne yake yi? Akan ambition ɗin Kwankwaso ne kawai. To ambition ɗin Kwankwason in ya tsaya a wannan tsayawar da yake a wannan gurin, ambition ɗin nasa zai biya? Ba zai biya ba. To shi kenan, yanzu sai wasu mutane su dinga ɗaukar wahala, suna ɗaukar bullet, ko kuma a ce gwamnatin ko kuma al'ummar Kano gaba ɗaya su ɗauki bullet gaba ɗaya collectively saboda interest wani kuma political interest. Na faɗa da mutanen da suka yi faɗa, wanda suka yi aƙida, suna magana aƙida. Yanzu mutum za ka zo ka kafa local government chairman 44, dukkaninsu sai da cewar wannan tafiyar ita ce tafiya, sannan ka zo ka ce a'a, wai kuma har yanzu kana magana aƙida. To wani garanti kake da shi waɗanda za ka kawo su ma ba za su zo su bi wannan aƙida da mu muka da cewa ita ce daidai ba? A to shi ne magana ne, ƙwariya ce da aka kwankwasa ka ce ai ka kwankwasa ka ji mai kyau wanda take da tsira. Ka tambaya wani abu ne, something is wrong with you or something is wrong with the system. Regardless of yawanci yaran da suke ta maganganu suke zage-zage, ai ka kalle su kai musu uzuri. Yanzu suka duk wani tarihi ban san shi ba, saboda kuma ban san shi ba sai kai musu uzuri.